Eh, ina da labari, kuma wasu har sun fara sukar su TY Danjuma. To don me za ka soki TY Danjuma don ya yi ƙungiya? Ai laifinmu ne su TY Danjuma nan, ai da tare ake tafiya. Maganganunmu na banza da na wofi shi ya sanya kake ganin mun ja ma kanmu abubuwa da yawa. Yanzu in bari in maka misali, ina SA na Senate Leader. TY Danjuma ya taɓa aiko ma Senate Leader cewa yana son ya gan shi saboda akwai wata doka da ubangidan shi fa na lokacin Obasanjo, shi na ministan tsaro, ya ce kar 'yan arewa su yarda da ita, domin in suka yarda da ita za ta cutar da arewa. Ba caya za ta cutar da yaren shi ba, arewa gaba ɗaya. Kuma kar ka manta lokacin yaƙin basasa irin gudunmawar da TY Danjuma suka bayar. Kar ka manta irin yadda TY Danjuma ke zuwa jami'o'i Kano, Ahmadu Bello ya saka billions. Ai ba shi kaɗai ya samu kuɗin ba. Ba mu da generals a arewa, ba mu da su, ba mu da 'yan kasuwa da suka yi samun, tunda an ce ba a cewa sata ko? To don me ya sanya mu mutanen mu ba su ba? To bari in gaya maka, duk abin da kaga su TY Danjuma sun yi, ni ina goyon bayan su. Saboda babu wanda zai yadda ya alakanta kanshi da yadda mutanen arewa, musamman Hausawa, muke tafiyan nan. Ka fahimta?
Wace irin tafiya kenan?
Tafiya ta rashin sanin ciwon kai. Manyan mu ba su san komai ba sai dai sai tatse arzikin ƙasa. Kuma in sun tatse shi ba sa iya yin komai da shi a ƙasarsu. Bari in baka misali, waɗannan mutane ba musulmai ba ne, amma kiristoci ne na amana wanda suka ɗau kansu kamar Hausawa a da, suke abubuwa irin namu, suka yadda da namu tun daga yaƙin basasa, tun kafin yaƙin basasa, ko da su aka ƙwato ma arewa 'yanci. Amma da aka zo me ya faru? Ko Babangida inda ya biye mana arewa, abinda muka riƙa cewa Babangida da ka gani, Janar Babangida, wanda ubansa daga nan ya tashi, ba hin shi zama Bahaushe kai ba, kurun don an haife shi a Minna aka riƙa cewa gwari ne, amma asalin su ai daga nan wajejen suka ta, ina jin Katsina State ma, amma aka riƙa cewa gwari ne. Dan masanin Kano ke gaya mun wannan magana. Wata rana da Babangida haushi ya kama shi, da dan masanin Kano ya ce, in me yasa ba za ka gaya mana ba in kana so ka wuce? Ya ce dan masani ya ce, ni ai na ma yi ƙoƙari tun da ni ɗaya gwari ta haifa. Wallahi tallahi haka gaya ma dan masanin.
Ba a ce dai kenan.
Ya mai da magana. Ba aka zo ɗaukan mataimakin shugaban ƙasa aka kawo sunan Babangida, sai aka ce ana neman Far North Muslim. Aka ɗau Janar Yar'adua, aka ƙi ɗaukar shi, shi ba ɗan ko North ba ne, ko North suka ce. Kaga mun daɗe muna wannan, har ga musulman ma 'yan uwanmu muna wannan a ware ɗin, muna nuna kaza da kaza, muna nuna kaza da kaza. To duka aje wannan, ku ba ku ga ɓannar da malamai suka yi mana ba, wanda yake ya jawo waɗannan kiristan suke tsoron mu. Farko akwai ƙungiya, ba na son in faɗe ta amma kowa sani in ne bayani, wadda ta fito fili ta ce ɗan ɗariƙa mushriki ne, ɗan shi'a kafiri ne, kirista arni ne, su kaɗai ne musulmai. Ina so ku gaya ma duniya wannan. Kiristocin da ke cikinmu an ce arna ne. Ta yaya za su dawo yanzu su ji daɗin haɗa kai da mu? Kiristocin da ke cikinmu mun zo mun ce Muslim Muslim ticket. Me Shatima zai maka, Kashim Shettima? Gaya mani wani addinin ka zai assasa ma don ya zama vice president daga arewa? Fi sabilillahi. Idan Jacob ya zama vice president daga arewa, me zai hana ni in yi? Watakila ma ya tausaya mani. Ka gane abin da nake?
Wataƙila ya fi tausaya mani, ya tausaya ma ‘ya'yana, ya tausaya ma zuri'ata, ya tausaya ma yankina. To me Shatima zai maka misali don ka sa shi vice president? Me Tinubu zai maka don ka sa shi president? Zai zo ya ce musulmi kai shahuya ne? Zai zo ya ce kasuwar musulmi daban, ta Kirista daban? Zai zo ya ce gurin ɗauka aiki banda Kirista? Eh? Zai zo ya ce wuri kaza banda Kirista sai musulmi? Kaga is rubbish. Ka gani duk wannan abin kawai wani strategy ne da suka amfani da malamai suka lalata mana ɗabi'unmu da tunaninmu. To kai ma Kirista haka ko wanda ɗan uwanka ne. A ƙasar Yarbawa a gida ɗaya akwai musulmi da Kirista, kaga sun haka? Ai su zaune suke lahiya. To amma dan haka ina so ka gane dalilin da ɗan Juma, TY ɗan Juma, idan sun ƙi sun bi ƙungiyarsu, to ai ka kunce musu ƙarna. Bayan Ubangijin namu ya ce musu ahlul kitabi, kuma Ƙur'ani nan ba canza shi akai ba, caye nan gaba da wanda ba su, wanda za in sun zo ku ce musu arna. Abinda dai ya ce mana ahlul kitabi, ma'abuta littattafai, su ne Kirista a yanzu da wanda suke bin littattafan da Allah ya aiko da shi. Ma'abuta littafi su ne wanda suka ke bin Annabi Isa da sauran su. To kai ga Ubangijinka abin da ya ce musu, kai kuma ga naka abin da ka ce, kuma kai ga Ubangijinka abin da ya ce ma 'yan ɗariƙa ahalin zikiri, ka ce musu mushrikai simply because wai suna wazifa, kuma wazifan nan Allah suke kira, ba kai suke kira ba. Ka gane ko? Su kuma 'yan shi'a ka zo ka ce musu ba musulmai ba, amma musulman nan da ka ce ba musulmai ba, a ƙasarsu sun yi mulki mun gani, ba su sata, ba su zalunci irin wanda kake. Shugaban ƙasarsu ya gama yana kiwon tumakai, kai kuma kansila ya gama yana da motoci da gidaje, minista yana da motoci biliyan 100, biliyan 80 ya sace na mutane. Musulmin kuma ka ce shi ne musulmin kirki, amma wancan musulmin na Iran ka ce masa kafiri, yana zagin sahabbai. Kai baka ji ba, kuma ko ka ji zagin sahabi a ƙur'anin naka aka ce maka mutum ya zama kafiri? Ka zagi mumini, ka zagi bawan Allah, wannan kuma shari'a tsakaninka da haka nan. In ka zagi jakon ma, Allah bai ce ka zagi kafiri ba ma, Allah bai ce ka zagi Kirista ba, Allah bai ce ka zagi wani musulmi ba. Ce aka kai musu nasiha, idan ba su ji ba babu ruwanka da zagin su. To yanzu ina so kai in tambaye ka, duk dabarar ku 'yan jarida, ta yaya za ka ji Kiristan da ke arewa ya samu natsuwa da mu? Farko ya ga dai mu kanmu ba mu ɗau mutanenmu bakin kuma. Yanzu na ga wani Kirista, duk da na san shegantaka ce irin ta, banda rashin kunya, ya zo yana ta wani magana, kun wasu sun zo suna ma'annabin mu maganganu haka irin wannan Dr. Jaki da ya to mu ba mu muka yi ba. Dr. Jaki na iya zama musulmi ko ba musulmi ko akasin haka. Dr. Jaki watakila Kirista ne, watakila musulmi ne, watakila pagan ne, wata ba wanda ya sani. Because musulunci ina zuciyar bawan Allah. Wannan ita ce babban matsalar mu a arewa. Ka riƙa fahimta, muna so jama'a su sani ga matsayin waɗannan malamai da suka kai mu. Mun kyamaci Kirista, su ne abokan zaman mu.
To ina mafita yanzu?
Mafita, sarakunan nan, sultan ya fito ya yi aikin da ya kamata. Dole ya fito a nuna wa mutanen nan garinmu ɗaya, gidanmu ɗaya. Kuma ai lakum dinukum waliyad din. Kowanne addininsa da ya ga dama ya yi, amma dai gurin Allah za mu koma. Amma in ya zagi addininmu nan ne za mu faɗa, in muka zagi addininsu nan ne za su yi faɗa. Amma as long as kowa ya tsare nashi, mun mutunta juna, ka je garinsu ka kwana, su zo wurinka su kwana, a samu tsari mai kyau.
Kuma a samu kalami mai kyau, to da za a zauna lahiya. Amma yanzu baka ga komai ba, ba yadda za a yi Kiristan arewa da ƙabila arewa yadda ya bi ka kai Bahaushe. Ya san cewa ko in ƙabila ne shi, baka ɗaukai musulmin ma ƙwarai ba, kai musulunci naku ne kawai. Ka riƙa fahimtar matsalar da suka saka mu. Duk masu azarbaɓin nan da rashin kunyan nan duk daga cikin Hausawa suke. In ka je ka duba digital ima, ai ba musulmi ba Bahaushe ba ne, amma musulmin ƙwarai ne. Ai kaga ba irin wannan wa'azin yake ba. Daurawa Bahaushe ne, amma ba irin wannan wa'azin yake yi ba. Ka riƙa fahimta. Sheikh Abubakar Ahmad Gumi ba irin wannan wa'azin yake yi ba. Kaga akwai su da yawa. To amma wanda suka zama a duniya take ansa amo nasu, to su ne suka fanɗarar da mutanenmu, suka fanɗarar da mutuncinmu, suka lalata mutuncinmu, suka sayar da mutuncinmu ga 'yan uwanmu waɗanda ba musulmi ba da suke zaune a arewa.
Allah shi kyauta.
Amin.
Mun gode.